Maganin hauka a cikin hankali ya sunansa?
To ni ban sani ba, maganin hauka dai mahaukaci ake baiwa. Amma mai hankalin isha ina jin rigakafi ne ko? To in ba rigakafi hankali ka sha maganin hauka, Kabiru?
Na baba.
Haka yake, abokin aiki.
Sanata Rufa'i Hanga ya ce a fili yake ana raɗe raɗi da zargi dan gwamna yana sayan kadarori a wurare daban-daban. An ce ya ja hankalin hukumar EFCC, ya ce sai da gwamnan Katsina ya ceto yaron ba.
A shi da kansa yake wannan magana, shi Rufa'i Sani Hanga, a shekaru irin nasa wannan zance ai irin namu ne, ba irin nasa bane. To yaro ya je yana saye saye kaza da kai kaza, to me ka wannan magana? Wallahi wannan irin lamari.
Alhaji Garba, wanda ya sayi iska ƙura ce rabansa, ka yarda da wannan?
To me ya kawo wannan magana kuma?
Me zai sa shi gwamna ya butulce musu?
Ba su ma sun yadda ba su da jam'iyya, suna neman jam'iyyar da za su ga yanzu.
Idan kaza ta kukan zakara, babu shakka safiya na cikin rudani.
To ni na ɗauka kaza ce ta shahara take kukan mijinta ko kuma take so ya zo. Amma me ya abin ruɗana a ciki kaga? Wannan tone-tonen sun bayi Sani Hanga da suka fara su Muhuyi Magajin. A Kano ma ba buƙatar wannan a yanzu. A ja baki a shiru.
Amma Alhaji Garba, idan aka tsallaka rijiya da rawar jiki, me kake tsammanin zai faru ga mutum?
Ko dai a fada ko a tsallake. Wannan al'amari ne na Allah, eh, ƙwarai kuwa.
Ai shi yasa ake tausayin Gwamna Abba, in dai zai tsallaka ba tare da amincewar Madugu ba, yana ruwa.
Shi fa gwamna dole ka yi fasara guda uku a cikin uku, ka ɗau ɗaya ka fasara shi. Ko dai ina tausaya Kwankwason ne kar su ƙone shi da shi.
An ce noman dare sai mai idanu, amma me yasa makaho ya dage sai an saka shi a wancan tsarin noma?
Da mai ido da mara ido, in dare i kowa makaho ne, ba wani zance mai ido. Eh, makaho ba zai lalaba ina sa ba, tunda abin nan dai na kwatance ne da zuciya da hannu. Ka lalaba ka fidda ciyawa, ka lalaba ka ware hatsi, ko kowa yi laifi a kama shi.
Idan ka ga tsuntsu ya koma tafiya a ƙasa, baka tsammanin sama ta ci amanarsa?
Abincinsa ne a ƙasa, ita sama ina ta ci amanarsa bayan daga can yake, a ina aka kirkire shi? Ai abincinsa ne a ƙasa, dole ya zo ƙasa ko dan shan ruwa ya sauka a ƙar. Ai
Garba Kore ya ce kar a ji da wai duk wanda ke ƙoƙarin jefa guga a rijiya domin ƙoƙari na haifar da fari a gari, to babu shakka da sani shine a cikin haɗari. Bayani yake cewa masu buƙatar hana fulawa tashi bayan tuna an gama zabga mata yis. Ya ce babu shakka masu irin wannan taƙidi sai a kira su a mugaye, wanda ya ce a sanin shugaban ƙasar Najeriya da ikon Allah sai ya koma duk da irin tarkon da za a sa masa.
To na farko dai kaga jaridu ga sunan suna ta bugawa ɓangaren gas, wato abubuwa suna ta ƙara ci gaba a Najeriya a wannan gwamnati mai albarka, wadda kullum ta Allah muna ƙara roƙon mutane daman su ci gaba da addu'a, komai zai tafi daidai. Kaga ɓangaren gas, gas na girki gashi farayinsa ya sauka ƙasa wanwar a wannan lokaci mai albarka, a wannan gwamnati mai albarka.
Da tabbaci ka je ka bincika?
Ai jaridun Najeriya jaridu ne masu tsafta, yawancinsu ba ma ɗauko na banza ma mu faɗa, sai mun ga wanda suke da gaskiya suke faɗar gaskiya, su muke magana a kansu. Ba za mu yi wata magana akan wani abu in ba a kansu ba.
Ka san an ce maganar da aka yi ta a cikin dariya ƙarshen ta kuka ne.
To Allah ya sauwaƙe, Kabiru.
Eh.
Allah ya sauwaƙe. A to an gai magana kuka ba sai mu yi addu'a ba?
Na baba, na baba.
Haka yake, abokin aiki.
Sanata Rufa'i Hanga ya ce a fili yake ana raɗe raɗi da zargi dan gwamna yana sayan kadarori a wurare daban-daban. An ce ya ja hankalin hukumar EFCC, ya ce sai da gwamnan Katsina ya ceto yaron ba.
A shi da kansa yake wannan magana, shi Rufa'i Sani Hanga, a shekaru irin nasa wannan zance ai irin namu ne, ba irin nasa bane.
Kamar ya?
Me ya kashi irin wannan magana a matsayinsa na kowa yana ganin girmansa? Ya fara abin nan da ake cewa hasada da girmansa da komai. To ai wannan abun kunya ne ma. Abun kunya ne wannan maganar ba. Ai shi in abu ya taso irin wannan tsakanin shugaba da yaron gida, shugaba na gari ko babba na gari ko yaro na gari, daidai to yake kawowa. Bare ma ba faɗa aka yi da Kwankwaso da Abba Gida Gida ba, ba fa rigima ake yi ba. Me ya kawo wannan magana a gunsu shi ba? To yaro ya je yana saye saye kaza da kai kaza. To me ya kawo wannan magana? Wallahi wannan irin lamari.
Alhaji Garba, wanda ya sayi iska ƙura ce rabansa, ka yarda da wannan?
To na yarda da wannan. To me ya kawo wannan magana kuma?
Me zai sa shi gwamna ya butulce musu?
Ba su ma sun yadda ba su da jam'iyya, suna neman jam'iyyar da za su ga yanzu. Wannan shine butulci? To in butulci ne, ai tarihin nan dai yana nan ba zai baje ba. Gashi nan ana ta kallo, ana ɗauko jiya, ana ɗauko yau, ana daidaitawa, ana ganin tayar a kori kura za ta yi watantan. Wannan wani al'amari ne na rayuwa wanda kowa ya zaɓa abin da yake so shi zai a rayuwarsa, in dai bai saba shari'a, bai saba addinin musulunci ba. Dan mai baka hana mutum sukuni a rayuwa?
Da gaske ne baki ya fi takobi kashe rai a wannan zamani?
Baki ya ɗara takobi ta adi, ya ɗara bindiga ma ta adi, amma ka sani bakin musulmi bai da haɗari. In dai musulmi zai yi magana cewa haka, in zai magana ya faɗa alkhairi. Me ya Na ɗauko wancan maganar ka zo ka liƙa, ina ruwan ɗan gidan Abba da wannan zance?
Alhaji Garba, an ce inuwa ba ta gayya, duk wanda rana ta kora da kansa zai je neme ta, ka yarda da wannan tsarin?
Ai daman inuwa ni'ima ce, ita ake nema ba ita take nema ba. Haka zancen ka yake. To me ne?
To ka ga kwa shi ne ya je neman wannan tsari da kansa, domin da ana tare da irin wannan bita da kulle babu shi.
To ai yanzu makaga Kabiru.
Na'am.
Shi fa son zuciya bacin zuciya ne. Duk wanda ka gan shi a rayuwarsa ta duniya, mutukar ba zai ja girmansa ba, to za ka waye gari ya koma ya fi yara lalacewa.
To ai bayan wannan ma ya ƙara yin wata sabuwar magana. Ya ce watakila dama gwamna Abba yana da ƙiyayya Kwankwasa tun fil azal, in dai ko ba wasu ne suke matsa mai sai ya rabu da Kwankwasa ba.
To ai lamarin nan dai na Allah ne. Ni fa har gobe, ni Garba da nake magana da kai, ban yadda Abba ya ci mutuncin Kwankwasa ko ya butulci ba. Kuma na faɗa, na kuma faɗa, idan Abba ya wa Kwankwasa butulci, Garba zai mar adawa. Na faɗi wannan ko?
Eh.
Dan me Abba ba shi da yanci da yake cewa daman yana jin haushin Abba? Kaga da faɗa ɗan cikin kan kai shi ya balaga ka bashi dama. Haka Allah ya ce. Babu wani dalili, su abu suke yi na son zuciya. Burinsu kullum su zuga yara. Gwamnatin Ganduje shekara 2 suka tada fitina, suka ce rigima ce a fita. Suka yi wa yara kamfe, suka ce ku zo za mu kafa sabuwar gwamnati. Yara ba su mori gwamnatin Ganduje ba, kuma su suka kafa da mata da yara. Aka dawo yanzu aka ce an kafa Abba Gida Gida. Shi ma gashi ba a je ko ina ba yanzu shekara 2. Za su shiga rigima wata daban su tara yara. Kullum yaran ku yan siyasa ku sun koma bayi, sai su kafa su gina kuma a kore su, ba za a ci da su ba.
Wanda ya sha maganin hauka a cikin hankali ya sunansa?
To ni ban sani ba, maganin hauka dai mahaukaci ake baiwa. Amma mai hankalin insha ina jin rigakafi ne ko? To in ba rigakafi ba na da hankali ka sha maganin hauka, Kabiru?
Batu ake na cewa Kwankwaso na ke tafiyar da gwamnatin Abba ta bayan fage, lamarin da wasu ke kallon yana wa'adi na uku kamar yadda Muhuyi Magaji Rimin Gado ya furta. Ya ka kalli wannan batu?
Ai wannan zantuka farawa aka yi. Abinda Kwankwason bai gane ba, kullum nake gaya masa, shine ya biyo ɗansa su zo su yi jam'iyya. Kwankwaso na kowa ne. Wannan tono ma na gaba. Ai kaga yanzu ma ta yadda haka ne, ta nuna haka ne. Domin yadda hankalin Kwankwaso ita idan shine gwamnan karo na uku ba, ai ban ga abin da zai tada hankalin Kwankwaso ba dan Abba ya ce zai tafi wata jam'iyya.
To ai da kake magana ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma a yau yayi maganganu masu yawa.
To me yace?
Ya ce waɗannan mutane sun ja kaya, yana kira a gare su idan sun gama ja su juyo da baya domin su biya su haƙƙinsu.
To wai wannan ne ba ake gaya matasa ku zo a yi aƙida. Ka ji fa, shi yanzu gashi ina bin bashin kaya bawan wannan ija. Kaya liki liki ya ta magana kamar ya ƙone a ka. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Kwankwaso, inna Allah ma asabiri. Babu abin ka tada hankalinka a wannan lamari. Dan abin da ake baka na return in wata ya ƙare. Muna kira ga Abba ya dinga tura ma kayan ka, ba sai ka tada hankalinka ba. Ni ban ga abin faɗa a wannan abin ba. Zuban suka yake ta zaro.
Alhaji Garba, akwai magana kan wannan lamari. Idan ka za ta yi kukan zakara, babu shakka safiya na cikin rudani.
To ni na ɗauka kaza ce ta shahara take kukan mijinta ko kuma take so ya zo. Amma me ya abin rudana a ciki kaga?
Eh.
Wannan tone-tonen sun yan Rufai na hanga da suka fara su Muhuyi Magajin. A Kano ma ba buƙatar wannan a yanzu. A ja baki a shiru.
Amma Alhaji Garba, idan aka tsallaka rijiya da rawar jiki, me kake tsammanin zai faru ga mutum?
Ko dai a fada ko a tsallake. Wannan al'amari ne na Allah, eh ƙwarai kuwa.
Ai shi yasa ake tausayin gwamna Abba, in dai zai tsallaka ba tare da amincewar Madugu ba, yana ruwa.
Shi fa gwamna dole ka yi fasara guda uku a cikin uku, ka ɗau ɗaya ka fasara shi. Ko dai ina tausaya Kwankwason ne kar su ƙone shi da shi. Ya ga ya kamata ya kwaci Kwankwason ya kwaci kansa. Saboda al'amari ne na ɓoye, kaga ai Kwankwason gashi ya fito yana cewa in an ɗiba a ramar da nasa. To a ina ka samu naka, kaiwa ka bai ajiya? Ka gani ko? Ko wannan abin ne yasa abban ya ce bari in gudu. Ka san in wanda ya je lahira ya dawo, ai shi ke bada labarin Azra'ilu ko?
Eh.
To shi ai ya je lahira ya dawo ya gani, tunda dai abin nan dan butulcin nan dai da ake yi na zamani yayi nasa, gashi yana girba. To ku masu butulci ku tuba daga iya haka, ku tuba. Ku daina, saboda in an yi aka girba wannan iya ya gani tunda iya nasa. Allah ji kansa musu Musa, gashi nan su Musa Gwadabe da haka suka tafi lahira da alhakinsa ko? To shi ma mu nemi gafarar su, Allah ya yafe masa, don mu nemi gafara. Irin wannan dan butulci dai da ake na zamani a ci tuwo, ai kowa ya dan yi nasa na gargajiya ya kwatanta. Sai dai Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Daman malami shi yake wa'azi, ai to ki tambayar ka.
An ce noman dare sai mai idanu, amma me yasa makaho ya dage sai an saka shi a wancan tsarin noma?
Da mai ido da mara ido in dare i kowa makaho ne, ba wani zancen mai ido. Me yasa makaho ba zai lalaba ina sa ba? Tunda abin nan dai na kwatance ne da zuciya da hannu. Ka lalaba ka fidda ciyawa, ka lalaba ka ware hatsi ko?
Amma idan son kai sa aka ɗau wancan makaho aka sa shi a cikin 'yan barema, me kake tsammanin zai yi wa yabanya?
Makaho sunansa makaho, a makafin duniya har akwai masu kere-kere. Sai makaho ne in yi maka wata kira ma mai ido ba zai iya ba. Kar ka zo ce wai me yasa kake so ka dinga ɗauko mutane masu buƙata ta musamman kana jefo su? Su ba Allah ne ya halicce su kaga.
Batu nake na cewa a jihar Rivers maganganun da kuka yi yanzu haka da ya jefa gwamna Fubara cikin matsala.
Da aka yi me?
Yanzu haka wannan rana 'yan majalisar dokokin jihar sun fara aikin tsige shi a matsayinsa na gwamna.
Ai kaga Kabiru. Ai abin da zai cire gwamnan Rivers sai dai mutuwa. Amma ba wani shaki ba, kowa ya dan majalisa ya gama rubutunsa. Kaga.
Kai ka san wane ne wuce kuwa?
Ai mai gonar gyaɗa shi yake kama kurege, Kabiru. Ko wane ne. Ni ina baka shawara ka daina tada hankalinka, in dai ɗa ina da uba wallahi ya tsira. Ai wallahi maraya ne abin tausayi. Shi ma maraya Allah yana tare da shi. Amma ina so in gaya maka, a cire Wike shine zaman lafiyar Rivers. Mun gaya wa Tinubu ka cire mana Wike. A cire shi. Ita wannan siyasa fa ba hauka bace, Kabiru.
Yanzu ba kunya ba tsoro dan ya gama aiki kuka yi masa wannan tsarin.
Mutanen ƙasa muke kallo haƙƙinsu. Dan me ba za a gaya masa a cire shi ba? Da wanne za mu ji? Ya za ka zo ka dinga tada fitina? Ɗanka ne kai ka haife ka ga duk shugabannin nan da suke tsaye da gwamnoni ba su yadda sun sauka ba. Kai kullum ta Allah ka tsaye da ɗan takara kuma ka dinga bin sa kana karɓe mara shi, ba za yi lahira ba kai aka rantsar. Wannan mutanen haka suke rigima da gwamnoni.
To wannan kallon mu leƙa jihar Zamfara.
Ku je Zamfaran da sauri.
Gwamnatin Zamfara ta zargi minista Matawalle da hannu kan kama wani hadimin gwamna da ake kira Abubakar, wanda an ce an yi Abuja da shi ta hannun jami'an da ake zargi cewa na ofishin Malam Nuhu Ribadu ne, kamar yadda wato kakakin gwamna Suleiman Idris ya faɗa.
To ta yaya aka ya gano cewa wannan jami'an tsaron Ribadu ne? Ribadu wata lamba ya sa wa jami'an tsaronsa a Najeriya da sun je guri sai a ce Ribadu ya zo?
Alhaji Garba, idan kaga kura ta yi addu'a yunwa ce ta matsa, yana da hujja watakil.
Ka kwantar da hankalinka Kabiru, in baka amsa in neman ta kake yi. Shi Malam Nuhu Ribadu yana daga cikin zuciyar gwamnatin Tinubu, shine Arewa. Kuma duk bakin cikin mutum zai bar Malam Nuhu da matsayinsa. Ka ji wannan?
Na'am.
Shi kuma minista Matawalle arziki Allah yi masa. Yanzu a garin Zamfara in mutum ya ci ƙoshi ba zai ce Matawalle ya kawo gudunmawa ba. In mutum ya je asibiti sha magani ba zai, amma in mutum ya sha wuya, da ya ga ya sha wuya, musamman jami'in gwamnatin nan ta gangan, gwamnatin nan ta PDP ta Zamfara wadda take karya da sunan ba a yin daidai. To da ta ga wuya sai ta ce minista Matawalle ne ko kuma Abdul Aziz Yari ne. Haka sun kasa dogara ga Allah. Abin da kuke yi ba za a ƙyale ku ba. Da aka je Bauchi aka kama kwamishina, minista Matawalle ne ya ce a binciki kwamishinan Bauchi. Duk wannan kwamishinonin ba a gayyata su sai an gano dattin da suka ɗiba da ɓarnar da suka yi. In haka ne da a kama gwamna mana. Idan Matawalle zai ce a kama wani a Zamfara, ai gwamna zai ce a kama, domin shine abokin adawarsa ba kwamishina ba. Ba za mu hana iya.
Ba ma kwamishina ba ne, wani hadimin gwamna ne.
To kowa ya hadimin gwamnan ya gama zancensa, kowa ya an kama shi laifi ya yi. Kuma EFCC da ICPC a Najeriya ba wanda zai hana ka aiki. In za ku shekara kuna zargin Nuhu Ribadu, kuna zargin ministocinmu da mai girma shugaban kasa, wallahi ba za mu yadda a karya doka a Najeriya. Muna kallo mutane sun hana mu zama lafiya mu ƙyale su, ba za a tuhume su ba. Kowa yi laifi a kama shi.
Idan kaga tsuntsu ya koma tafiya a ƙasa, baka tsammanin sama ta ci amanarsa?
Abincinsa ne a ƙasa. Ita sama ina ta ci amanarsa bayan daga can yake? A ina aka kirkire shi? Ai abincinsa ne a ƙasa, dole ya zo ƙasa ko dan shan ruwa ya sauka a ƙar. Ai
Ba fa magana ake ta sauka ba, ya daina tashi sama ya koma tafiya a ƙasa.
To shikenan, ai rayuwar duniya inda kake a nan kake, inda Allah ya sa abincinka a nan yake, a nan zaka rayu. Ko tsuntsu ya tashi ko ba ya tashi ba, Allah yana ciyar da shi. Wannan misalin da kake wani misali ne da daban, amma mai laifi sunansa mai laifi. Babu kunya ba tsoron Allah a Najeriya, wai sai shugabannin nan su rufe ido su dinga gaya mutane magana. Wai kowa ka san dalili, Kabiru?
Na'am.
Yawancin su abin da suka aikata nasu da mugun halin su da barnan su da sace sacen su, shi yasa suke zargin jami'an wannan gwamnatin da shugabannin wannan gwamnatin. Sai ka ga wai mutum da an ce wai zo ka ji a nan ana zargin ka da ta'addanci ko ana zargin ka da harkar dukiyar al'umma da ka taba, zo kai mana ƙarin bayani, shikenan sai a ce wai Tinubu ya sa a kama mutum, Nuhu Ribadu ya sa a kama mutum. To ku dogara ga Allah mun ku bai yadda ku yi gaskiya. Me yasa ba za ku yi gaskiya ba? Ya an kama ku ku ce wai gwamnati ce ko waye kama ku. Allah ne yi kowa, kuma Allah baya zalunci, ya hana zalunci. Ku ne azzalumai da kuka yi laifi, taimakon kuma ake ana kamo ku ku dawo. Yanzu ministan nan fa da aka samu na shari'a an karɓi dukiya a gurinsa ta kai ta miliyan, Kabiru, a yanzu
An ƙwace kadarori guda 57 saboda an ce eh.
To kadarorin na 57 ba a taimake shi ba, ko ba komai ya samu kwanciyar kabari da sauƙi. Abin da ya rage je je mu cizon da za su cije shi a kabari. Amma wallahi Allah ya sani Tinubu yana da adalci a wannan mulki nasa, kuma ba za mu daina gaya wa kowa ba.
Ai wani ya ce malamai da zai dabara da ya koma APC da an dame da kadarorinsa amma a ƙara mai da kuɗi na ɓata mai lokaci.
Ko ya dawo APC sai ya biya bashin talakawan Najeriya. Kayansa ne abin kunya.
Ka je ka ce 'ya'yan Sani Abacha sun ci kuɗi, ka je ƙasashen waje ka karɓo kuɗi ka riƙe, naka ne? Ni na taɓa jin na aka ce ga ɓarawo kuma an karɓi kayansa an kuma riƙe. Ai a ka'ida mai laifin aka zarge shi ya dawo da kaga ko mai kai. Ai Kwankwaso ya gama magana yanzu da ya ce yana ba da shawara a daina butulci. Ai yayi bai ji daɗi ba, ga yana ana ta zabga masa nasa.